A lokacin Boko Haram, musibar Boko Haram, ina tunawa abokai da yawa suka yi shahada, Boko Haram suka kashe. Haram hanyar da suka ɗauka hanya ce da ta saba wa Alƙur'ani da Sunna, hanya ce da ba za ta ƙulla ba, ta saba wa manhajin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da manhajin sahabbai. Duk da kuma ana iya kashe su, kuma an kashe su, an kashe da yawa, an kashe fitattu, an kashe waɗanda ba kowane ne ya san su ba. An kashe irin su Sheikh Jafar, irin su Sheikh Albani na Zaria, suna da yawa. Kaje jihar Borno suna da yawa, cikin Kano suna da yawa waɗanda aka kashe. Wasu an musu barazana. Na tunawa 2014 yan Boko Haram a shafinsu sun fidda hotona, kuma suka sa hoton bindiga, suka yi magana a kaina, suna min gargaɗi. 2014 na tuna wannan. Mun rubuta littafi da ke nuna ɓatarsu da muka sa masa suna Ithaful Ahibbatil Amjad. Sun mana raddi, sun min raddi, kuma sun min barazana a ciki. Wannan bai sa ni ko wani na ba cikin masu ƙoƙarin koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ja da baya cikin haka, cikin hudubobinmu da wuraren karantarwarmu, har aka kawo inda aka kai yanzu da Allah maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙin wannan musiba. Haka ya kamata kowa ya kasance har kullum, saboda Allah, saboda neman ceto al'umma, domin a gudu tare a tsira tare. Su ma Boko Haram ɗin al'umma ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda suke karkatattu, ana buƙata su masu shiru domin a shiga aljanna gaba ɗaya.